Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sakataren ma'aikatar yaƙi ta Amurka, wato Pete Hegseth, ya yi ikirari cewa muna shirin ɗaukar mataki, ko dai gwamnatin Najeriya ta kare Kiristoci ko kuma za mu kashe 'yan ta'addan da ke aikata wannan aika-aikar. To, ina son a fahimci ko su waye 'yan ta'addan a yarensu da mu kuma su waye 'yan ta'addan a yarenmu. Mu mun san 'yan ta'addan su ne 'yan ta'addan, su ne 'yan ta'addan. Na ce su, ina nufin Amurka, ina nufin NATO, ina nufin Larabawa. Wayannan connection na mutane ukun su ne suke haifar da kowane kalar ta'addanci a duniya. Su ne, musamman in ta'addancin za a gina shi ne a ƙasar musulmi, to a nan ne aka fi amfani da Larabawa saboda amfani da shigowa ta fuskar aƙida da wasu al'amura, kamar yadda aka yi a Sudan. Gashi nan an fasa Sudan, asalin zancen aƙida ce. Gashi nan an fasa a Syria, asalin zancen aƙida ne. Ƙasashe nan duk inda aka fasa ne, in dai ƙasashen musulmi ne, to ba a iya fasa su cikin sauƙi sai an yi amfani da aƙida. Shi yasa kuma aƙida ita ce aƙida Wahabiyya, da ita ake mu'amala a tabbatar da an fasa al'umma ta wannan ɓangare. To wayannan connection na mutane uku, Amurka, na ce Amurka ina nufin CIA, na ce Europe ina nufin M16, na ce Larabawa ina nufin lokacin Larabawa, wanda mafi yawan lokaci sukan zo ne da yawun Isra'ila su yi wannan aikin, sai kuma Mossad. So wannan conjunctions duk aiki iri ɗaya suke yi, manufarsu iri ɗaya ce, ba su da bambanci. Aiki ne kawai, kai wane yi kaza, kai wane yi kaza, kai wane yi kaza, amma manufa iri ɗaya ce gaba ɗaya. Alhamdulillah, to a manufan mu muna kallon su su ne 'yan ta'adda, amma fa idan su yadda su suke kallo da manufa da kuma kaidin da suke su zo da shi, 'yan ta'addan suna nufin duk wani musulmi ɗan ta'adda ne. In mutum yana son ya ga amsar wannan, ya tafi ya je ya kalli ya ake yaƙin Gaza. Duka waɗannan yaran da ake kashewa da waɗannan matan da ake kashewa da duk wani kisan kiyashi da ake cewa ake ana yaƙa 'yan ta'adda. Kullum Netanyahu cewa yake yana yaƙa 'yan ta'adda. Kullum Amurka cewa take tana taimakawa Isra'ila ne don ta yaƙi 'yan ta'adda. Saboda haka wayannan jariran yaran su ne 'yan ta'adda, wayannan ƙananan yaran su ne 'yan ta'adda, wayannan tsofaffin su ne 'yan ta'adda, duka wayannan al'ummar su ne 'yan ta'adda. Aka ce musu, me isa kuke kashe yara? Suka ce in sun girma su ma 'yan ta'adda ne, saboda haka dole su kashe su. So ina fata yanzu mun gane me suke nufi da 'yan ta'adda. Wannan 'yan ta'addan, mu dai musulmi mu ne 'yan ta'addan, ba wani abu ba ne ba. Ina mamaki wai har wani yana murna cewa za su zo ne don su yaƙi 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan ba su ne 'yan ta'addan ba. Ai su ne suka zuba ta'addancin, yaran su ne, hannun su ne, suwa suke ba su makamai, suwa suke ba su logistics da wasu abubuwa, su ne ai. Suwa suke sata arzikin arewa, su ne. So akwai mutane suna nan yanzu a gwamnati tana ƙoƙarin ɗaukar nauyin wasu mutane domin musamman waɗanda suke sha'anin harkar social media, don a riƙa biyan su, ana ɗaukar hankalin mutane, ana nuna mutane cewa wannan abun ba wani abu ba ne ba. A gaskiyar magana, wannan zancen bai yi kama da abin da zai zo ya wuce ba. Kuma ko Allah ko ya wuce din ma, to za su bullo da abin da ya fi wannan. Lalle sai sun motsa a wannan lokacin. Amma lokaci ne da kowa ya san shi, duk masu bibiyar al'amura sun san shi, sun san kuma zai zo. Babban magana a nan shine mu laru da maganar haɗin kan junanmu, mai da hankali kan wannan, mu fahimci junanmu, mu gane cewa mu muna da maƙiyi guda ɗaya ne. Waye maƙiyin mu? Maƙiyin addinin musulunci, maƙiyin Annabi Muhammadu shine asalin maƙiyin mu. Kuma karen da muka gano su, muka fahimci cewa yanzu kun ji ne magana akan Larabawa, yanzu wani iya nan ransa ɓace ki saboda na ce Larabawa, wani iya nan ya fusata ransa saboda na ce Larabawa, kuma kashe ka suke, kuma su suke kashe su da ga nan kowa yana kallo. Amma saboda matsalar aƙidan nan da aka suke jefawa, yanzu ina cewa Larabawa, wani har gabansa ya faɗi, wani har ransa ya ɓaci. To sai ran da muka fahimci cewa ga asalin maƙiyin mu addini, ga asalin masoyin mu addini, wallahi sannan ne za mu gane inda ya kamata mu dosa. Amma in har yanzu muna nan muna kallon wayannan Larabawan a matsayin masu taimakon mu addini, muna karɓar shawarwarin addini a hannunsu, muna ruwa har yanzu. Sudan sun yi nasara, sun kora 'yan ta'addan nan har wajen gari, ba a zancen su. Gari ya fara kyau, al'amura sun fara dawowa, jirage sun fara sauka, an buɗe jami'o'i, har an fara jarrabawoyi, abubuwa sun fara tafiya, an fara shigo da kayayyaki daga waje, an fara fita da su kamfanin, an fara bubbudewa. Haka kurin shugaban ƙasar nan ya tafi ziyara, ya shiga ƙasar Saudiya, ya je gana da shugaban ƙasar Saudiya, ya zo ya ɗauke shi, suka kai shugaban Amurka, suka je wasu tattauna a yi sulhu da wa'yancan 'yan ta'addan.
Tafiyar suke da wuya, aka tafi da manyan sojojin, aka shigo, aka samu gap na tsaro, aka shigo da makamai. Yanzu gashi nan ana maganar tsakanin wancan satin an kashe sama da mutum 60,000. Adadin da aka kashe shekara 2 ana wannan yakin, an kashe su a cikin Gaza cikin kwana 3, an kashe su a cikin Sudan a cikin kwana 3. Mutum guda yana cewa ya kashe mutum kusa da 1000. An kashe, an binne, an yi watar, an wulakantar. Su waye wayannan ne? Na taba karanto muku rahoton nan gwari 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 gwari, ga yadda makamai suke shiga, ga inda bayanan suke shiga cikin, ina nufin makanan sunanta Dubai, ga inda Riyadh take taimakawa da bayanan sirri, ga inda aka gano inda ake ɗaukar bayanan sirri a taimaka zuwa can. Daga ina ne? Daga Riyadh ake. Ina ne Riyadh? Saudi Arabia. Amma har yanzu wani aran sanar bashi take. Wallahi in ba mu gano asalin sponsors waɗanda suke yaran Yahuda ba, to za mu yi ta kitso da kwarkwata ne. Duk shirin da za mu zo na mu yi, za su ɗauka su gaya wa'yancin tsinannin. In sun gaya musu kuma za su zo su ɓata tsarin. Za mu daina ba sai ran da muka samu da cewa lallai mun gane asalin common enemy din mu, mun ganci wannan su ne asalin makiyan mu, to sannan ne za mu samu zaman lafiya. Mu mai da hankali kan fahimtar makiyan mu. Ka fahimci waye enemy din ma tukuna first. Kada a yi disguising ɗinka da Amurka daga nesa, daga wani guri. A'a, ka fahimci asalin makiyanka, ka ga kai pointing ɗinsu. In ka gane shi kenan ka samu nutsuwa. Sannan duk matakan da zaka ɗauka na yaƙa su zai yi amfani. Idan baka gane makiyin ba, kana iya ka jawo shi ma ka rungume shi, kuma makiyin naka ne. Wannan lokacin nake faɗa, lallai za a zo a yi haɗin kan ko ba a so ko na sha ina roƙon ku haɗa kai. Nace akwai lokacin da za a yi haɗin kan na dole. Da haka muna farin ciki da irin abin da muka gani yau. Wani babban malami cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya da wani daga cikin malaman ɓangaren Ahlus Sunna sun tafi, sun je sun ziyarci babban jagora na ɓangaren Shi'a. An je an zauna, an yi zumunci, an kuma tattauna zancen haɗin kai. Muna fata wannan abu ya ɗore, kuma insha Allah mu daga Nurul Haq muna nan muna aiki domin tabbatar da wannan abin bai tafi irin yadda Bahaushe ya saba yi ba, a yi abu mai kama da yayi kawai yiwu ya wuce. Ba wannan za a yi ba. Za mu yi gini da concrete, za mu sa ƙarfe mu gina abin. Insha Allah zai yi ginin da alfamar manzo sallallahu alaihi wasallam rufe shi ba zai taɓa yi wa cikin ɗan lokaci ba. Tabbatar da cewa an samar da wannan haɗin kan, sannan mu tabbatar da cewa mun yi centralizing kanmu wurin kiran Allah da addu'a, sannan mu tabbatar da mun ɗauki dukkanin matakai, mun shirya wa gefe da gefe da tsakiya, sannan mu shirya wa gobe, mu shirya wa jibi, mu shirya wa rayuwarmu, domin mu tabbatar da cewa mun yaƙi wannan al'amari. Babban magana ce take tahowa, ba ƙarama ba. Abin da yake ake faɗa a nesa ne, yanzu gashi ya zo kusa.